Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da tsarin mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altina Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka shina tare da bakuncin wani gogagge kuma masani ɗan jarida, wanda bayan aikin shi da jarida ya yi ritaya, yanzu kuma ya kasance babban mataimaki na musamman da watsa labarai ga gwamnan jihar Sokoto. Yau masu kallonmu muna tare da bakuncin Alhaji Muhammadu Abdullahi Sokoto. Ɗan kai ɗaya, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masha Allah. To, na ce yau muna tare da wani gogagge kuma masanin ɗan jarida, tun ma dai ba a ci wannan sashe namu na arewacin Najeriya ba. Na tabbatar da ga wanda ya 'yan shekaru, wanda ɗan jihar Sokoto ko Zamfara ko Kebbi, idan aka ce Muhammadu Abdullahi Sokoto, to ba sai an wani dogon bayani ba. Idan zan ce Alhaji Muhammadu Abdullahi Sokoto ya muna bayani ko kuma ya ba mu tarihi ne, to na tabbatar da shirin ma za mu kare shi ba tare da ya isuwa ba. To, ran kai ɗaya, kayan aikin jarida, ni kaina na aiki ƙarƙashin ka. Saboda haka na san tarihin naka shina da yawa, amma dai ina son kai amfani da hikima cikin minti 1 ko 2 domin masu kallon mu matasa waɗanda ƙila ba su san ka ba su gane wane ne Muhammadu Abdullahi Sokoto.
Muhammadu Abdullahi Sokoto, an haife shi a cikin garin Sokoto, unguwar da ake kira Jirgawa, ƙarƙashin Alkammawa, cikin kan wurin Sarkin Musulmi. Ya yi karatun firamare a Turaki, ya yi sakandare a STC, sannan ya kama aiki Rima Rediyo bayan ya ƙare karatun sakandare. Yana Rima Rediyo kuma ya ta yi kwasa-kwasai, ya yi karatu kuma na NCE, ya yi karatun digiri na farko, ya yi karatun digiri na biyu, yana cikin yi ne kuma Allah bai kaddara an ka yi sai ba, an ka dawo an ka ci gaba. Don haka an yi aiki shekara 28, sannan an ka aje.
Na gabatar sheka akan tsoho sananne gogaggen ɗan jarida, wanda na san duk da shugabanci na 'yan jarida kayi a jihar Sokoto ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Mai kallo zai so ya san waya kai ka tsinci kanka cikin harkar jarida.
To, a wani dogon tarihi na, kasan shi Allah ya riga ya yi ɗan adam tanadi. An ce annasu mudabbirun, Allahu musawwirun.
Masha Allah.
A asalin aiki na gidan rediyo a nan Gobira, inda ni tashi gidan kakannina. Muna da makwabta, makwabtan nan namu suna da gidan haya da suka ba mutane. Akwai wata mata mutumniyar Jos da take haya cikin gidan nan da ita da mijinta tare da sauran 'yan haya. To sai aka rubuta mata wasiƙa daga garinsu, aka nemi yara wanda ka iya karantawa, da yake lokacin mu da za a samu makaranta, gaskiya wasu ware-ware mu duk hana an kai uwayen su hana sun kai a sa su, wasu sun ka ba da kuɗi an ka ƙyale ɗiyansu, wasu sun ka ɗauke su sun kai su wani gari.
A wancan lokaci kenan.
A wannan lokaci ana gudun boko.
Allah sarki.
Kakanni na sun yi su hana a sa ni boko. To amma Allah cikin iko ne, da yake Sarkin Musulmi Abubakar tare ya tashi da ubana Hassan Dan Mu'azu ya riƙa su tun bai zama sarkin musulmi ba.
Masha Allah.
Ya riga ya ba da sunana tun ina da shekara 2.
To, tun kana shekara 2.
Eh.
Wato jiran ɗaya aka yi girma kenan.
Madalla. A hasali ma duk da suna da kaji Muhammadu Abdullahi Sakkwato, shi an muhali a sa Muhammadu. Ubana na da Abubakar, yana da Usman, yana da Umar. Da an ka ni Ran Lahadi.
Maimakon ai Aliyu.
Sai ta ta ce mai Asabar don sarki zai ta Kaduna wajen meeting na Jama'atu Nasril Islam. Sai bacci in an to ranar Lahadi a sa min Aliyu. A ranar Lahadi sai ga Sarki Abubakar ya aiko nashi raguna, ya ce a sa sunan kaka ne Muhammadu Bello.
Ya katta annan.
Shi amma Muhammadu ya shigo.
Sai an ka buge Aliyu tun da
Ka aji Aliyu. Ka fahimta ko?
Eh.
So matan nan ta nemi wanda zai karanta mana wasiƙa. Ba a samu ba. Sannan na ƙare firamare. Sai an ka ce a ina nan. Sai ta aika an ka kira ni. Ta bani wasiƙan nan, ni karanta mata ita. Bisa har ta fahimce ta daidai, babu kuskure cikin yawa Allah. Sannan ta sani ba da ansa ta aika garin su. Kuma an ka gani.
An ka fahimta.
An ka fahimta. Sai ta ce to za ta tura ni inda Idris Nuhu, ma'aikacin Rima Radio, announcer ne. Ka san dan Jos ne.
Kwarai haka.
To ta san shi, ita ma ya Jos ta. Sai ta tura ni inda yake da suna a bani zaɓe in yi part time kafin jarabawa ta zuwa sakandare ta hito. Da ni zo za ka ce a ta min audition. Sai aka bani script, aka ce in karanta. Aka shiga lokacin da muna MBC. Ka san nan Tudun Wada. Muna da studio. To ga lokacin nan manya-manyan nan kowane ofis akwai loudspeaker. Duk abin da ake yi suna ji. Allah cikin iko ne aka bani script ɗin nan, ni zauna ni karanta shi. Babu inda ni samu kuskure. Bayan na ƙare sai aka kwaso ni aka to da ni inda wanda aka ce ma Aminu Anko Aminu Abdullahi Lukman. Sannan ina jin shi aka ma controller ne ko station manager. Ha, ya kalle ni ga ƙaramin yaro.
Ga ka firamare ɗaya ka ƙare.
Firamare ɗaya na ƙare, amma na karanta abin nan na wajen minti 5 ne ko minti 10. Babu inda ni gargada. Ya ce zuwan ga yaron shi ya karanta wanga abin, ka ce mai wallahi ni karanta shi. Ya ce to yaro, kana son aiki mu baka? Ya ce a bani son in wahala aiki da takardar firamare. Sai na yi sakandare. Ya ce to in tahi, duk sanda na ƙare makarantar sakandare ina da sha'awa in dawo.
Ka dawo kai aiki.
Na ƙare, muna batun mu ƙare don mun shiga 74, za mu ƙare 79. In ka tuna 1978 kamin Obasanjo ya handing over. Ya ce duk gidajen rediyon tarayya don NBC, National Broadcasting Corporation. Na gwamnatin tarayya na. Sai ce an maishe su mallakar jihohi, sannan jihohi na 19. So mahi yawan ma'aikatan da a shugabanni na Rima Radio a NBC ga lokacin suna da jihohinsu. Don haka shi wangalu kuma wanda ya mai alkawari mutumin Kano na. Ya koma Kano, an ba shi general manager na rediyon su. So dan 79 ta yi ni ƙara secondary. Tun da na san an yi wa'in sauye-sauye.
Eh, saboda haka.
Sai ni tafi da aiki wani.
Eh, tun da kana ganin wanda ya ma alƙawali ya daga.
Bayan Allah da tashi taimako na, ina zuwa nan Usman Faruk Secretariat don karanta su, ban son karanta su tun Teachers College ne.
Eh, haka.
Na ta an su civil service form, lokacin da za a ɗauke ka aikin gwamnati sai ka cika abin da ake kira civil service form. Na round about na har abada ban manca na Usman Faruk Secretariat. Ina hawa ne sai ga marigayi Shehu Dandume, producer ne. Ya hito da wajen recording zai shiga mota ta, sai na zo ni gaisa da shi. Ya ce, "Muhammadu, ba ƙare makaranta ba?" Ni ce, "Wallahi ranka na ƙare." Ya ce, "To ya baka to ba da an ka ce ka zo?"
Tunda ai ma alƙawali.
Ya ce, "Na ga ai wanda ya mai alƙawari yanzu bai na ya ce." To ai ba sunan ka ga fayil. Shi kenan sai ni ta yi. Ni zo so ɗaya an ka ce min bayanan, ni zo so biyu an ka ce bayanan, ni zo ga na uku an ka ce bayanan. Da niyyar in ni jiyo na ban ma Allah wannan. To ashe akwai abincin wurin.
Eh, tunda dai Allah sarki.
So cikin iyawa Allah sai daga na uku ni gangara ni same shi. Sai ya ce min in tahi can a kasan tashar kura ta yanzu. Gidajen nan na Sarkin Sharifai can admin block ɗin mu suke. Can newsroom yake. Can programs department yake. Nan BH broadcasting ɗaya aka yi. Aka ce in tahi can. Ni tahi can sai an ka ba an ka tahi an ka mini audition, an ka bani dai labarai. Bulletin an ka ce in tahi fassara. Ni fassara. An ka bani time limit. An ka takaita min cikin awa kaza aka son kai shi.
Fassara gaskiya.
Na fassara, bayan na fassara ni aji, an ka ce in tai sai bayan kwana 2 ne ko 3 in koma. Ko da ni koma an ka ce an duba fassara ta ta yi. Haka da ni da Malamin Abdullahi Maiyama. Lokacin nan Yahuza Muhammad an ka mun sami wurin nan, mun samu Umaru Jibiya. Umaru Jibiya shi a head namu na translation. Kuma sabon unit an ka kirkiro. To sai aka ɗauke mu akan translators. Sannu a hankali ina tahiya. Har ni zo kuma Ana aro na in wani reporter zai na hutu, sai a are ni in zo in mai gurbi nai kamin shi dawo. Sannu a hankali ni zama reporter, gani translator, ni zama reporter. Alhamdulillahi, kuma cikin yawa Allah aka tura ni kwasa-kwasai na farko shekara guda da zuwa na an ka tura ni FRCN Kaduna. Da ni da Malam Abdullahi Maiyama. Don a ba mu basic training. Da muka tafi can, to wasu abubuwa da sun wakana wani sun ka fahimci cewa akwai basira. So saboda jin daɗi, ina sauran bakwai guda ne ko biyu mu ƙare, sai sun ka kira ni an ka ce ai ogansu ya ce a faɗa mini za su bani aiki grade level nawa nake Sokoto ne.
Can inda haka inda ka zo training?
Na training.
To, can Kaduna.
Level nawa nake Sokoto? Ni ce level 5 nake, mataki na 5. Sun ka ce to za su bani na 7.
Taw, salle sun ga lalle sun ga basira.
Eh, ni ce to abin da za mu yi da ku, wanda sun ka turo ni nan bisa ga amana sun ka turo ni. Training sun ka turo ni, ba zan iya ci amanar su ba in kama aiki da ku. Ku rabu da ni in koma inda suke. In daga baya akwai rabo na ni ga yana sha'awa daidai na bauta musu na abin da sun kai karanta san. Kun ga sai in dawo in muku aiki. Na biyu, na teni training na reportorial na gehen rahoto. Ni teni a editors workshop, shi kuma a Federal Radio Training na Lagos, can niyo su. Yanzu wannan wanda muka yi din lokaci ana ce mai editors workshop, yanzu zaman diploma yake in radio broadcast.
Masha Allah. Alhaji Muhammadu Abdullahi.
Na'am.
Kamar wani ce an daɗe ana harkar jarida.
Gwargwaro.
Kuma ko yanzu da kai ritaya, ai cikin jarida kake. Tun da mataimaki ka na musamman ga gwamnan jihar Sokoto a gehen jarida. Na ce haka ne. Saboda kenan ka san aikin jarida a can daure.
Haka.
Kuma yanzu ma kana ciki. Ya hake kallon shi?
To.
Ina son a diba jiya. Kuma a diba abin da ya yanzu.
Haka yake. Wato a kamar wada wani ba karin magana ba ne ma, ina ganin kamar ma a hadisi ne. Abubuwan na yanzu kullum gwamma jiya da yau ne.
Subhanallah.
Mu lokacin da an ka ɗauke mu aiki, gaskiya an nuna muna bisa ga amana za mu yi aiki. Mun yi aikin nan bisa ga amana. Amana wajen guda biyu zuwa uku. Na farko, amana da an ka ba mu, kada mu nuna bambanci. Kada mu sa son rai. Kada mu hihita wani da wani. Muka ɗauki amanan nan tsakaninmu da Allah. Zai tambaye mu. Muka ɗauki amanan nan tsakaninmu da jama'an nan da za mu wa aiki. Na uku, ko ban da wayan ga amanoni, masu iyali muke, za mu girma mu hayayyawa, mu yi ɗiya da jikoki kamar yadda hali ya yi yanzu. To ko ban ba mu ɗiyan nan da jikoki komai ba, mu ba musu kyakkyawan suna. Saboda haka lokacin da muka yi wannan aiki, muna sara mukan dibi bakin gatari. Dalili, saboda mu tabbatar da amana nan da an ka ba mu tsakaninmu da Allah, muna da hujjar da za mu kare kanmu gaba ne ranar kiyama. Na biyu, mu tabbatar da jama'an nan da muka wa aiki mun yi musu adalci, mun yi musu adalci ta yadda muna iya kare kanmu gare su. Na uku, iyalinmu mu ba musu kyakkyawan suna, ko ba mu tara dukiya mun ka ba musu ba.
Gaskiya ne.
Ta yadda ko ba a tausaya ba dai an ka wuce an ka ce wani na an ka ce a dan dan wani na ce Allahu Allahu akbar, Allah shi gafarta.
Allah sarki.
To yanzu abin da ke faruwa shine, a mu sa'ad da mun ka ci, in ka tuna ga al'adar mu, sadda muna ba a bari a yi sake haka kai sakandare baka sauke Qur'ani ba.
Haka ne.
Domin tarbiyyar da zaka samu ita za ta jagoranci rayuwarka zuwa ƙarshen. To Allah cikin iko ne ya sa na samu sauke Alƙur'ani to ina shekara 11.
Masha Allah.
Ina primary 4. Ko da ni ta sakandare, gwargwado na shiga har littattafai. Shi yasa ga ko wajen fassara, za ka ji lugga fassara mu tana da bambanci da ta mutanen da muka aiki da su.
Gaskiya ne.
Bisa ga wannan horo da mun ka samu, an nuna mana cewa kada mu nemi kuɗi, kada mu nemi mukami, amma mu nemi suna, mu nemi ilimi. Allah shi gafarta mu musulmi.
Amin.
Malamin mu Malam Sidi Ibrahim, wanda aka ce mu Sidi Hwali, lokacin da muna yara yana ta azama bisa ga irin waɗannan hanyoyi.
Allah sarki.
So lokacin da muka zo aiki, mu abin da muke ƙoƙari shine mu yi suna. Ba wai Mu tara abin duniya ba. Don dama an riga an faɗa mana tun ka ɗauke mu. In wani aikin jarida za ka yi, to wala ba haƙuri. Sai dai in ka aje shi ka shiga wani layi. Ba ganin kamar malamin makaranta?
Eh, haka ne.
Ai duk aiki gudana.
Kwarai da gaske.
Illa bambancin malamin makaranta da kai, shi yana da confine abin da Takaitaccen audience.
Kwarai, cikin aji. Haka ne.
Kai kuma kana da su da yawa.
Awo, baka san iyakarsu ba.
Dan malami daga shi sai yara, kai kuma abin ga, amma da malami da aikin rediyo to aiki guda ne.
Haka ne.
Don ilmantar da mutane da faɗakar da su da ba su nishaɗi. To yanzu abin da ke faruwa shine, na ɗaya, mahiyan ma shigowa aikin na aza suka kuɗi aka ciki.
Nan take.
Ko ana kuɗi ciki kuma ai ba a yanzu zama guda. Don an ce yaro ya aikin banza ka samu kuɗin banza. Eh. Sai ka bauta sannan za ka samu suna. Sai ka bauta sannan za ka samu ilimi. To in ka samu wa'anga ga gidan rediyo ko ga gidan talabijin ko ga jarida, to alhamdulillahi kai ka kai ga biyan buƙata. Amma abin ban mamaki, abin ban haushi, sannan akwai wani abu da na fahimta. Mu a lokacin mu, kowa kake, ko dan wa kake, ko jikan wa kake, in ka to za a ɗauka ka gidan rediyo sai ka bi ƙa'idojin nan da an ka shirya. Duk sai ka ƙetare su.
Eh, an tabbatar da ka kware.
Eh, sai an yi Kwarai, a yi ma audition, a yi ma voice test, duk sauran rudiment ɗin nan sai an bi su da kai an zagaya.
Akallan ka iya.
In hatta da murya ka sai an ja, kana da abin da ake kira microphone voice. Eh, in baka da microphone voice ba a bari.
Sai a zai haka wani
Sai a kai ka wani gehe inda ba a jin muryar ka. To amma yanzu wani ma yana zaune gida bai wahala ba. Kuma abu na biyu shine babu wanda ya ɗaukaka ga aikin nan sai wanda ya bauta mai kamin a ɗauka aiki. Yanzu kamar sai da kai mana artist.
Akwai, haka ne.
Kaga da ka yi sha'awar kai aiki da mu.
Eh, ƙwarai.
Ko da aka ɗaukaka ka gogo.
Eh, haka ne.
To lokacin nan in ka tuna, mu ma kuce muna kai.
Haka ne.
Colleagues ɗinka ai duk an ɗauke su.
Gaskiya ne, ni ma an ɗauka gaskiya.
Ka tsere ka
Eh, ni tsere ni karanta ne kama karanta swata.
Eh, ka zuwa karatu. Can ka wuce.
Eh, sai an ka bani principal sannan.
Masha Allah. In ka fahimta ko?
Eh, haka ne.
To a wannan abun ko da ka shigo ka gogo.
Alhamdulillah.
Don haka ba a da haufi, ana iya abin, amma yau ana iya kawo mutum gobe ɗaya ka ji shi on air ba tare da an ba shi training ba. Na biyu, lokacin mu ni ban sanin mu kowa ba. Magabaci wanda a shugaba zai koya maka. Kai ko koya mana ƙasa gare ka.
Gaskiya ne.
Ina yi maka ba abin alfahari ba, tun ina matakin albashi na 5 nika training na masu translation, kai har ni kai matsayin na kai matsayin director. Ban bar zauna tare da yarana ba, da mai translation da mai fassara. Sannan na yi aiki har na baban giwa. Na sha in to in iske wani bai hito aiki ba, shi ka fassara, in ansa in yi.
Ka tsaya ka yi.
Ban yi complain ba.
Saboda ka gyara aikinka.
In ana ganin wahal sannan aka yi ne cikin hikimar Allah ni kuma karuwa da Allah.
Kwarai da gaske, haka ne.
So alhamdulillahi, yaran yanzu masu son su yi aikin nan kalilan suke da sha'awa aiki. Dama aikin media sha'awa ne da baiwa. In Allah ya baka baiwa, basira ta yi ne, ba dogon karatu ya kaso ba.
Haka ne.
Ba da sai dogon karatu ba. To abin da ke faruwa shine yanzu ai in kan lura ko taɓarɓarewa al'umma, taɓarɓarewa 'yan jarida shi ya kawo taɓarɓarewa al'umma, domin su a idon jama'a, su ab kare mai gadi. In yanzu ka aje kare mai gadi ya gadin shanunka ko gidanka, shi in kare ya kwana an ka to kana sani.
Shi kenan, ba ka kowane sanin komi.
Sannan yaro na iya kama aikin rediyo yau, aikin media. Kai da ka shekara 20 ko 25 ka tamna ka kulla ka sai mashin ko ka sai mota ko ka ɗinka wasu tuwahi ka sai takalmi tsadaddi, shi ya zaka ko wata 3 bai ba.
Rannan wadda ka so ɗin nan shi ma haka ne. Rigar nan ya kaso.
Wai shi abin da ya kani ran nan shi ma ya zama gwani.
Tawo.
Na biyu, ko taho da karatun kai ne ya ka sani ko taho ya iya. To ka san da muna ba da in-house training.
Haka.
Kamin a ɗauke ka sai da ka daddaku.
Haka ne.
Ka daddaku. Don haka an baka in-house training.
Sai ka bautu.
Ka bautu, an tabbatar da kana kishin abin nan, kana sha'awa ta.
Haka ne.
Kuma kai ya shige jikinka. To amma yanzu mutum yana zaune ɗai, kila mijin ya tai ko kani ko wane ne zai ba takarda ya ce ya kai lima.
Shi kenan. An loke ka.
Sannan wala gaskiya zan faɗa ma akwai wasu matsaloli da kawaruwa yanzu. I'm sorry to say, ya shafi kowace ma'aikata. Ma'aikata za ka iske ma'aikata sun yi ritaya, wasu sun mutu, wasu sun bari sun samu wani aiki. To in aka zo wajen replacement,
Shi kenan.
to sai a samu matsala. Matsalar da ake samu, kai ga ma'aikatan da haka buƙata.
Maimakon a baka dama
waɗanda za su yi ma aiki.
Madalla, za ka iska kamar irin gidan rediyo, irin talabijin, akwai abin kira artist. Wani ya shekara 5 Yana wahala.
yana wahala.
Wani ya shekara 6
yana koyo.
Yana koyo. Wani ya yi application, ya jira har ya gaji. Daga sama ɗaya sai ga an turo ma mutane, an ce ga sunan a ɗauke su replacement. Bisa hakikanin gaskiya, wannan abu yana kama gwamnati cikas ga ta yadda al'amuranta.
Gaskiya ne.
Domin an ce wanda ya san darajar goro
Gaskiya an ce shi ka sa mai gani.
To yau shi ka tashi da kwana ɗaya an baka takarda an ce ka tafi a baka aiki. Duk da shugaban gada ka shugabancin ka, ganin ka ɗaya daga sama. Kaga shugaban nan bai da girma, balle sauran ma'aikata.
Haka ne.
Ina wata ka fahimta.
Haka ne.
Sannan shi wanda ka iske nan, wanda shi wahala ya yi kayan a bashi aiki, kai ka samu galihu, shi ko bai koya maka. Don haka abin da ya nakasa aikin mu da akwai ma'arufanci, shi aka ni da suna. Allah ya san ga lokacin raji, in mun ka ta da yana mai tahinta, in muka ta yi local government, na hau ya ƙara jawabi na ansa, da an ji muryar nan na sauko ƙauya kewayen ɗansu.
Kwarai da gaske.
Shi an Muhammadu
Shi na Muhammadu Abdullahi Sokoto.
Shi na Ina wata ka fahimta.
Gaskiya.
To yanzu mutane yanzu ba haka suka so ba. Abin da suka so abin duniya. Kuma abin baƙin ciki, an taho sadda ba su da kadari, sannan abin duniya ya karanta.
To Allah ya kyauta. Alhaji Muhammadu Abdullahi Sokoto. Da ganinka da jinka da irin bayaninka, mutum zai fahimta dai aikin nan da ka yi aiki ne wanda ka ji daɗin shi, kuma aiki ne wanda ake kure da bugun gaba da shi.
Hakika.
To ba mu da isassun lokaci. Zan so in san ko da abu guda ko biyu waɗanda da duk ka tuna da shi akan wannan aiki da kai na jarida, kana jin daɗi cikin rayuwarka, kuma kana gode ma Allah da ya sa kai wannan aiki.
To ba abu guda na ba. Na ɗaya, na gode ma Allah da yake na shiga lahiya na hita lahiya.
Alhamdulillah.
Don ba shiga adda wuya ba hita.
Kwarai, shiga ba biya.
Na biyu, alhamdulillahi na babbaya. Na uku, ban sani ba, jama'a ka faɗa min. Da ni ritaya sai da ni shekara guda ko a shana ban sai ba.
A'a, Allah sarki.
Alheri aka kawo min, sutura, abinci, kuɗi. Har sai da kai ga ce mu jama'an nan shi mini muku. Haku kai min wanga abu, sun ga ce wallahi sadda kana aiki aikin kuɗi kai baka an shi kuɗi ba.
Allah sarki.
Za ka ba mu ma iya biyan ka. Ni ce to da ni ritaya kun ganin gidanku? Sun ka ce kun ganin ofishinku? Sun ka ce an ce to wallahi ɓoyo a ce ina yi.
A'a.
Wallahi ba azana kyautata ba. So da kai ka san Ka san ina da aƙida.
Tsoro haka ji. Kwarai.
An ce ina da aƙida. Mutane suna dibi na da wannan. Cewa ba a juya ni, aƙida gare ni da sauransu. To wallahi na yi zaton cewa ban kyauta ba. Amma alhamdulillahi na gode ma Allah da yake na baro baya.
Na masha Allah.
Na koya ma wasu. Kuma lokacin da ina koya musu ba su fahimtan ba. Wani sai ga kamar ban so ne.
Kuma kamar kana matsa mishi.
Kamar ina matsa mai. Alhamdulillah da Allah ya raya ni, ya raya su, har sun ka gano cewa ashe abin nan da nika waɗa musu gaskiya ta.
Haka ne.
Da yana sha musu toka ina waɗa, yanzu in ni shiga sai wasa da dariya.
Gaskiya ne.
Dama ban da abin da ya gama da kai sai aiki.
Aiki ne.
Kuma da aiki ni bari sai mun ka zan abokai. Dama aboki na hake ko wurin aiki. Ina ba su freedom, shi Allah ya sani.
Allah sarki.
Don kowa da baiwar da Allah ya ba.
Kwarai, haka ne.
Amma wallahi babba abin na godiya ga Allah shine na bar wa'annan mutane, kamin in bar su suna ganin kamar ban kyauta musu ba, ina matsa musu. Alhamdulillah da Allah ya raya ni, ni yi aikin nan na ajiye don ganin damar kaina, wani bai koran ba, ban samu ciwo nan na kasa ba, sannan ban mutu ina yi ne ba.
Alhamdulillah. To ba a rasa 'yan matsaloli su kuma me kaɗan so samu kare game da aikin da kai ko ta'ammali ko wasu abubuwa?
Eh to, a gaskiya ba ni iya abu guda abban zan ce maka ko kuma biyu game da yin aikin ko shine gaskiya ina da sauran son aikin nan ko da ni bashi. Amma abubuwan da ni ga sun taho wanda da ka san an ce ko magana aboki ta kai.
Kwarai da gaske.
Don ina tare da waɗanda in za a yi rashin gaskiya ko za a kauce ƙa'ida, mu yi tsaye a yi faɗa. Har an ka waye gari an ka bani ni kaɗai. Sai kasance na zama kamar mahaukaci.
Ban da wanda ka taimaka min. To da ni fahimci haka, ce to tun da haka nan na, bari in zama mai hankali. Abu guda ni ji ciwo shine ina da sauran son aikin nan, na bashi saboda yadda nika so ba haka nan Yadda ƙa'ida ta koya min nisar da ni taho.
Aka so ba. Lokaci ya wuce da ba a gani ne
Ni ban iya canza shi. Sannan su da ka son su canza shi, ni ko ba ni iya biyar su. Ka san Bature ya ce, "If you can't beat them, Join them.
wai ka join them." Kai ka ce kai kai ko baka yadda ba.
No, if I can't beat them, I will opt out. Allah ya san na bakin zarafi na, na bakin zarafi na, na bakin zarafi na. Abin na ya buwaya. Sannan ni Allah ya san abin da ni zo nema na samai.
Alhamdulillah.
Abin da ni zo nema, ilimi da suna, na same su kuma na ga umarnin su.
Haka ne. To matsayinka na ɗan jarida ƙwararre gwargwadon hali, menene shawararka ga matashi wanda ke son shi aikin jarida kuma ya ci nasara?
To ai in mai matashin nan da za mu ba shawara, in ya biyo mu da inda mun kai, to an waɗa mai abu biyu. Na ɗaya, duk wanda zai aikin jarida, gaskiya bai kuɗi. Ba aikin da aka kuɗi na ba.
Ko kuma ba dole ba ne sai ya kuɗi.
A mahiya ni ban san wanda ya kuɗi ciki ne matashi.
To haka kore matasan yanzu ha.
Ka san dalili?
Eh.
In ba ko Adamu, marigayi Adamu Augi ya sai da ya dawo zama sanata. Ka san da Adamu Tsafe har yaƙin basasa ya yi kwabarin.
Kwarai ko.
Ya ba da labari game da yaƙin basasa.
Kwarai da gaske, kowa shi ya saurare sannan.
To abin da yasa baka yin kuɗi na, in dai ka ce za ka tsare ƙa'idojin da an ka baka na aiki, to baka samun kuɗi. Na biyu ma, in ka sake su ka sami kuɗin, ba su albarka.
Haka ne.
Ina ta kafin ba su albarka.
Eh, tun da Tun da ka ci amana.
Ka ci amana.
Eh, tun da an ka baka.
Eh, kuɗin ɗan jarida ba su karko. In ka ba su miliyan nawa, ai na yi shugaban su. Na sha an sa kuɗi in kawo in ce sai su raba. Wallahi an ka raba su, in kayan kwana guda sun bi iska. Haka kana iya zuwa kai aikin a baka kuɗi, abin da ake kira ihsani. Mu kuma mun ka ɗaukai shubha. To ana iya baka su, wallahi ba su albarka.
Allah sarki.
Eh.
To masu kallon mu sauraron mu, kamar da kuka lura, yau dai Ranar Wanka ya samu bakuncin Alhaji Muhammadu Abdullahi Sokoto, wanda zamanto gogaggen ɗan jarida ne kuma sanannen ɗan jarida wanda ya har shugabancin 'yan jarida kamar da kuka ji ya faɗi da kai ne. Yanzu kuma ga shi babban mataimaki na musamman akan watsa labarai ga wannan jihar Sokoto. To shugaba dai ko kuma ƙwararre ya ce idan mutum na son shi aikin jarida, to ya tsare gaskiya, kada ya tunanin kuɗi nan take. Sunana Altine Basakwaci, kamar da muka saba ni ke kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka. Mu haɗu wani sati inda kuma insha Allah za mu samu wani ƙwararre, wani gogagge, wani wanda zai tattauna, za mu tattauna da shi domin ƙaruwar ku, tun ma dai ba a ce ku mutanen Arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya ba.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin